Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yanda za ka je ka sai cryptocurrency kuma ka siyar. Yan uwa, shin ka san da cewa za ka iya cin riban ₦10,000 a harkar cryptocurrency a cikin minti 2? So idan kana so ka san yadda za ka je ka sai cryptocurrency ko kuma ka siyar, to ka kasance da mu tun daga farkon bidiyon na ƙarshen shi. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, harkar cryptocurrency ba ƙaramar harka bace, harka ce za ka iya cin dubunnan nerori a cikin lokaci kaɗan. Yan uwa, shi sa muka ce insha Allah yau za mu je mu nuna muku yadda za ka sai cryptocurrency na Bitcoin kuma ka siyar har ka ci riba. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. Amma dan uwa, ka manta, idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel, kar ka manta danna mana alamar subscribing da like idan a wannan bidiyon idan ya burge ka, domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku zafafan bidiyo kalan wa'annan. Bara mu je kai tsaye ga aikin mu ba tare da ɓata muku lokaci ba. So dan uwa, kamar yadda kake gani, ga fuskan wayan mu na buɗe. Za mu je mu shiga cikin Play Store sai mu nuna muku wannan babban kasuwa da zaka je ka sai coins na cryptocurrency kuma ka sayar a ciki. So gashi nan, bara mu je mu shiga cikin Play Store mu na wayan mu. So ga Play Store din mu nan ta buɗe. So zaran Play Store din mu ta buɗe, zaka je ka yi search din Roqqu. Roqqu babban application ne, ko kuma in ce muku babban kasuwa ce wanda zaka je kai sayayya ka sayar. Ga ta nan, Roqqu buy and sell crypto. So gashi na, kun ga ma sunan ta kenan. So ga ta idan kuka duba kuka ga wannan kasuwan ba karamar kasuwa bace ta harkar cryptocurrency, musamman ma ka danna cikin ta gani, za ga babbar kasuwa ce wanda za ka iya samun dubunnan kuɗaɗe kana zaune a cikin ɗaki ba tare da ka sha wahala ba. Ga ta za ku ga mutane 100,000 sun yi download ɗinta. Gashi nan nauyin ta gabaki ɗaya bai da nauyi, 12 MB ne. Gashi mutane 3,000 sun yi shari'a kanta. Gashi da kan ɗan shekara 3 zai iya ɗauko wannan application ɗin domin ya kasuwanci shi. So mu yanzu mun riga mun yi download ɗinta, kai tsaye bara mu je mu shiga cikin application ɗin mu kamar yadda kuke gani. So ga application ɗinmu nan zai buɗe mana, ko kuma mu ce muku ga kasuwar mu nan za ta buɗe mana. So zaran ya buɗe maka haka, da gashi nan ya rubuta "Get started" a ƙasa, sai ka danna "Get started". So da zaran ya danna ma "Get started", gashi nan da ƙasa inda aka sa "Sign up", zaka zo ka danna kan "Sign up". So idan ka danna "Sign up", gashi nan zaka ga first name, ga last name, nan sai ka sa email address ɗinka, sai ka sa phone number, sannan sai ka create ɗin password ɗin da kake so ka amfani da shi a cikin wannan kasuwan ta Roqqu. So idan ka gama yin haka, ko sai ka zo ka danna "Sign up for an account" ɗin nan, zaka create na account kenan. So mu yanzu mun riga mun create na account ɗin mu, kai tsaye za mu koma da ƙasa, zai mu zo mu danna "Login". So zaran mun danna login, zai ce mu rubuta email ɗin mu da password ɗin mu a nan wajen. So kai ma zaka rubuta email ɗinka ne idan ka buɗe, amma idan baka buɗe ba, sai ka fara zuwa ka je ka create na account. So mu yanzu gashi mun rubuta email ɗin mu, sai mu rubuta password. So gashi nan mun rubuta password ɗin mu kamar yadda kuke, sai mu danna "Sign in your account". So gashi nan mu dan jira ya buɗe mana. So gashi nan cikin account mu ya buɗe mana. Kai ma da farko haka cikin account ka zai buɗe ma. So zaran cikin account ka ya buɗe ma, za ga nan gashi nan babban kasuwa ne, ga Bitcoin nan, su Ethereum, su Tron, su coins, ga su nan kala kala ya gani a ciki. So dan uwa, idan ka zo daga nan ƙasa, za ga price din Bitcoin nan kamar yadda kuke gani. Ga price din Bitcoin na yanzu yana miliyan 6 ne da dubu 430 da wani abu. So in ma kamar yadda kuke ganin wannan Bitcoin din, a 2009 ana sayar da Bitcoin, idan kana da naira 120, a lokacin dala ɗaya tana naira 170 kai, za a baka Bitcoin guda 1250. So gashi nan kuma kuna ganin price ɗin nan, price ɗin Bitcoin kenan a yau. A yau Bitcoin yana miliyan 1 da dubu 430. Wannan ba price ɗin da muke gani a cikin shekara 10 kenan. Shi yasa muke ƙara ba mai yan uwa shawara ka dinga siyan Bitcoin wanda ka je ka duba shi ga yana cikin Coin Market Cap da duk sauran wasu kasuwanni na coins, ka dinga siya kana je, domin in Allah ya yarda harkan cryptocurrency zuwa da shekara 5 harka ce babba, wanda idan baka sani ba, ko ka tafi da harkan nan ko baka tafi ba, dole ita harkan nan sai ta zo ta tafi da kai, kuma a lokacin da kai ka riga ka makara. Shi yasa muka ce in Allah ya zamu ga wani abu ko yanda za ka yi kasuwancin nan a cikin wayar ka ba tare da ka bata lokaci ba. So kuna ganin ga price ɗin Bitcoin na yanzu. So idan zaka sai coins, kun ga gashi nan mu yanzu a cikin account ɗin mu, gashi nan deposit, buy and sell, withdraw, gashi kuna ganin komai zero. So kawai zaka zo daga nan sama, zaka zo ka danna inda aka rubuta deposit ɗin nan, sai ka danna deposit. To gashi nan zai tambaye ka nawa za ka yi deposit a cikin wallet ɗinka. Nan tamkar bankin ka ne, tamkar yanzu za ka yi cikin kuɗi a cikin bankin ka, haka za ka yi nan. So sai ka danna nan, gashi nan naira ɗin nan za ka danna. So mu yanzu gashi nan za mu sa 5,000 ne, za mu sa 5,000 ne wanda za mu yi deposit. Gashi nan "Proceed with deposit", za ka danna shi. Da zaran ka danna shi, gashi nan zai wani maka deposit, ga kuɗin nan, ga komai nan, ba wani charges. Idan da ka deposit, sai ka danna process. So zaran ka danna process, zai nuna maka bank transfer, gashi nan kuma ƙasa debit card. So mu yanzu ba za mu ba transfer za mu busu ba, za mu ja mu sa card number mu ne sai su cire kuɗin su. So sai ka danna debit card. So zaran ka danna debit card, gashi nan zai nuna maka sa card number ɗinka, expiring date, nan kuma CVV ɗin za ka sa nambobin nan guda uku, sai ka sa PIN ɗinka na ATM. So mu yanzu bara mu rubuta namu.
So gashi nan mun sa card number ɗinmu da expiring date da wannan number wanda ake cewa CVV ɗin nan, nambobin nan guda uku na bayan card ɗinka. Sannan kuma gashi mun sa PIN ɗinmu da ATM. So zaran ka sa, ka tabbatar komai da ka sa yayi ready, sai ka zo daga nan ƙasa, ga akwai nan da aka danna pay, sai ka danna pay. So zaran ka danna pay nan, zaka dan jira kaɗan. Gashi ne yana mana, gashi na sa mana "Please wait". Za mu dan jira shi kaɗan. So gashi nan inda suka sa mana "Enter OTP". OTP ɗin nan wasu nambobi ne wanda za a turo ma ta bankin ka da shaidan cewa za a cire ma kuɗi ta cikin account ɗinka. Shin ka yadda? Idan ka yadda, sai ka rubuta OTP nan. So mu yanzu an riga sun riga sun turo mana OTP ɗin mu cikin account ɗin mu. Gashi nan, bara mu rubuta kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun rubuta OTP ɗin mu da suka turo mana, sai ka danna process. So za ka ɗan jira shi ya gama kaɗan. So gashi nan sun cire kuɗin mu. Gashi nan ya ce man "Transaction complete". So gashi nan kun ga sun mana deposit confirm. Gashi nan sun turo mana 5000, sun mana notification. Mu duba za mu ga kuɗin mu. To kun ga gashi nan, wannan hanya ce za ka fara deposit first kenan kafin ma ka je ka sai coins. So zaran ka ga akwai, sai ka danna close, sai ka danna continue. So zaran ka danna continue, yanzu na wajen da aka rubuta your balance nan, idan ka dan yi refresh shi ka jawo kaɗan, za ga 5,000 a wajen. Gashi nan mun dan yi refresh shi, da mu dan jira kaɗan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ga 5,000 nan ta sauka, ga inda aka rubuta your balance. To nan 5,000 ne. Wannan 5,000 ɗin da kake gani tamkar kuɗin ka ne a cikin bankin ka. Nan ba wani coins ka siya ba. Zaka iya mayar da ita cikin bankin ka. Ga withdraw nan, ka danna, za ta koma bankin ka. Zaka zaba ga withdraw nan, withdraw to bank account. Zaka iya mayar da ita cikin bankin ka direct. Ga kuma zaka iya siyan kati a ciki. Gashi nan airtime, zaka iya siyan kati a ciki. Sannan kuma gashi nan buy data. Gashi nan kuma zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya biyan na TV, komai da komai zaka iya yi ta nan, tamkar kuɗin ka ne yake cikin bankin ka. So mu yanzu duk ba nan zamu yi ba, sai mu back. So zamu zo nan, gashi inda aka rubuta buy and sell. Gashi ne daga tsakiyar nan inda muka sa kuɗin alaman nan, inda aka rubuta buy and sell, zaka danna shi. So idan ka danna buy and sell, gashi nan zai nuna baka buy ne ko sell, siya za ka yi ko siyarwa. Sai ka danna buy na farko kenan. So idan ka danna buy, zai nuna ga crypto nan, crypto da ake sayar da su a cikin wannan wallet ɗin wanda za ka yi kasuwanci da su ne. So gashi nan ga Bitcoin nan, su Ethereum, ga coins nan kala kala. So mu yanzu Bitcoin za mu je mu siya, sai ka danna gashi nan BTC. So idan ka danna BTC, gashi nan enter amount, zaka danna enter amount. Gashi nan kamar yadda yake, yanzu zaka danna na nawa zaka siya. To mu yanzu za mu siya na 5,000 ne, za mu sayi Bitcoin na 5,000 ne. Gashi nan process ɗin nan, sai ka danna shi. So idan ka danna shi, gashi nan na farko ga 5,000 ɗinka nan. Sannan kuma ga charges ɗin da za a ma charges na ₦100, kamar yadda kuka sani su ma nan suna charges kamar duk wani kasuwanni da kuka sani. Ga kuma kuɗin shi nan, amma shine in Bitcoin, gashi nan 0.0076 BTC. Idan ka ga yama, sai ka danna accept. To za su ce ka sa wannan PIN ɗin naka. Da farko idan ka je aka create na account, akwai wani PIN wanda aka sa su guda shida. So za su ce nan ma za su ce ka sa su domin su tabbatar kai ne za ka sai abinka da kanka. So mu yanzu bara mu rubuta namu, kai ma naka za ka rubuta. So gashi nan mun rubuta, sai ka danna complete. Gashi nan ya ce ma "Please wait". So za ka dan jira shi kaɗan. So gashi nan ya mana, sai ka danna continue. Gashi nan ya mana marking. So idan ka zo daga nan ƙasa, gashi za ku ga Bitcoin ɗin mu nan ya sauka. Idan kuka lura, ga Bitcoin ɗin mu nan 0.008, sannan ga kuɗin shi in naira a ƙasa, gashi nan 1,900. Kun ga sun yi charges kenan ₦100. So dan wata yanda ya ka gane aka ci riba da wannan abun ko ba za ka ci riba ba, ta nan za ka dinga duba. So gashi nan da kuke gani, gashi nan Bitcoin, tunda mu a Bitcoin muka siya, gashi Bitcoin yana miliyan 6 da dubu 400 da wani abu. So dan uwa, yanzu da a ce Bitcoin zai ƙara tashi zuwa anjima ya koma miliyan 6 da dubu 600, so da zaka ci riba sosai, domin wancan kuɗin naka zaka iya ninka shi sau biyu. So kuma wannan Bitcoin din dole sai ya tashi ne, domin shi Bitcoin hawa yake yana sauka. Za ga ya tashi, sannan za ga ya yi sauka. Idan ka ga ya sauka, sai ka ba abinka, tunda abinka ne a wallet ɗinka ba tare da ka siyar ba. So da zaran kuma ka ga ya tashi, sai ka je ka siyar. Ta yadda za ka gane kuma Bitcoin yana tashi da yana sauka, gashi nan 24 hours chart ɗin nan, daga kasan shiga nan wurin da aka rubuta 0.17. So nan idan ka ga 0.17 nan, zaka iya gani ya koma 0.15, ya faɗi kenan, ko kuma ya koma 0.20, ya hau kenan. Zaka ganin wajen yana jara green. Idan ka ga ya ja, to ya tashi kenan. Ya shi ne inda muka sabu ku arrow ɗin nan. So gashi nan shine ta nan ne aka ringa gane zaka ci riba da Bitcoin ko ba zaka ci ba. Kuma yan uwa, muna baka shawara, da kaga Bitcoin ya dan ya faɗi ya koma jan nan, ka je kai sauri ka je ka yi abun nan na Bitcoin, ka je ka sai Bitcoin ka ije, domin da ya tashi ka sayar. Kuma wannan idan zaka siyar na hanya ce mai sauƙi, kamar yadda ka siya kuma haka za ka siyar da kayanka. So mu yanzu gashi nan, bara mu je mu sayar da namu, duk da mun nuna muku ne. Yanzu bara mu jira ya tashi, ba za mu jira mu dan siyar, sai mu nuna baka ya za ka siyar.
Ko kuma ka abin nan. So idan muka zo ga gashi nan dan Bitcoin da muka siya, gashi nan can yana dubu, lokacin yana 4,900. So kun ga yanzu gashi ya koma 4,890 da wani abu. Kun gashi yanzu Bitcoin din ya dan sauka kenan. Kuma idan ya ma aka za gani, zaka iya ganin da yawo yanzu haka, za ku iya ganin ya koma 6,000 ko 7,000. So mu yanzu bara mu je mu sayar da Bitcoin din mu. Zaka je zaka kuma danna wajen buy and sell ne again. So idan ka danna wajen buy and sell din, sai ka danna sell na ƙasa kenan. Ɗazun ka danna buy ka siya, yanzu kuma sai ka danna sell. So gashi nan zaran ka danna sell, sai nuna maka wani coins ne zaka siyar, Bitcoin ne, Ethereum ne, ko kuma Tron ne, ga dai sunan kala kala. So mu yanzu Bitcoin za mu siyar, sai ka danna BTC. So idan ka danna BTC, sai rubuta maka sa na nawa zaka siyar. So mu yanzu bara mu sa amount na nawa za mu siyar. Ga su nan mun sa mu siyar da na 4,000, sorry, bara mu sa 4,800, ko kuma bara mu sa 4,800. So mu yanzu za mu sayar da na 1,800 ne, 48 kenan. Sai ka danna proceed with sell, sai ka danna shi. So idan ka danna shi, confirm of BTC, zai nuna maka ganin ga charges din da za a yi. So gashi nan za ga ya nuna maka ga charges, za a ma charges na 90 da wani abu. So mu yanzu kuɗin mu da muke da shi ba zai kai a wannan charges din ba. Sai mu ƙara koma baya, sai mu ƙara gogewa, za mu sa kamar na 55. So gashi nan zai nuna maka za mu sayar da 4,500 kenan, shine minimum din kuɗin da zaka iya siyarwa a cikin Bitcoin ɗinka. To zaran ka danna ka, sai ka danna asset, sai zai ce ka kuma sa wannan pin din, ya tabbatar dai kai ne ya sai da kayanka ba tare da wani ya ɗauka wayarka ba ko ya ɗauka ya siyar ma. Kamar dai banki, idan zaka ma wani transfer abu ko kuma zaka wani zai tura ma, shi ma dole sai ya sa pin. To shi ma nan kamar haka ne, sai ka rubuta pin ɗinka. Mu yanzu gashi nan zamu rubuta namu kamar yadda kuke gani, sai ka danna complete. So zaran ka danna complete, gashi nan sell successful, sai ka danna continue. So yanzu da za ka jira ya kutuba nan sama inda da azan sai kwashe mana kuɗin mu. To yanzu za ku ga ya koma 1,500. So gashi nan kuma ƙasa gashi muna da ragowar 300 da wani abu. So wannan ce hanya za ka iya zuwa ka je ka sayar da Bitcoin ɗinka. So kuma yanzu za mu yi amfani da wannan hanyar, za mu mayar da kuɗin mu zuwa cikin account ɗin mu. So sai ka zo ka danna withdraw, gashi nan. So da zaran ka danna withdraw, gashi nan withdraw to bank account, sai ka danna shi. So da zaran ka danna, sai ka zai tambaye ka nawa ne zaka mayar da shi. To mu yanzu duka kuɗin mu za mu mayar, gashi nan 45, sai ka danna. So gashi nan daman cin ka riga ka yi adding na account number ka da komai da komai a sunanka. Yanzu idan mun fita za mu nuna ba kai ma yanda ka je kai adding na account number kai tun zuwa idan ka shirya kuɗi ba sai ka rubuta ba. Gashi nan mun yi adding din dama account number mu, gashi nan bank account, sai ka danna withdraw now. So sai ce ka kuma sa wannan pin din, domin wayannan pin din amfanin su babu wani wanda zai iya ma transfer idan ba kai ba. Mu yanzu gashi za mu sa namu, sai ka danna complete. So zaran ka danna complete, gashi nan withdraw successful, sai ka danna continue. So yanzu da zaran ka je ka duba nan wajen, za ga babu ko sisi. Yanzu nan gashi nan amma notification ma gashi ka cire 5,000. So yanzu mu kuma a cikin account din mu direct za mu ga alert na yanda mun cire kuɗi a cikin Roqqu. Roqqu direct za su tura mana alert a mun cire kuɗi a cikin Roqqu din. So wannan ita ce babban hanya za ka iya siyan coins ko ka siyar. Kamar yadda muka sha muna muku yadda aka je kai adding account number ta yadda ka cire kuɗin ka ba tare da sai ka sha wani wahala ba. Za ka zo nan gashi inda ka danna setting. So zaran ka zo ka danna inda aka danna setting nan, gashi na kasa inda aka rubuta account, za ka danna account. So da karan wajen ne gashi inda aka rubuta add bank account, sai kai adding din bank account ɗinka. Da zaran kai adding coin, za ka cire kuɗi direct, kuɗin ka zai shiga cikin account ɗinka. To wannan ita ce babban hanyar da za ka iya siyan coins kuma ka siyar har ka tura cikin account ɗinka. Sai yan muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma kar ku manta da danna mana alamar subscribe a wannan bidiyon, ku danna mana like a wannan bidiyon domin kasancewa da mu a cikin wannan channel. Kuma insha Allah idan mun ga kun yi wannan bidiyon yayi an mai like sosai, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kalan wayannan na yadda za ka kai kasuwancin ka cikin wayarka, domin wannan hanya idan ka duba ba karamar hanya bace, za ka iya cin riba kana zaune a cikin ɗakin ka ba tare da ka je ka sha wahala ba. Kan kuma tare mu a cikin wannan.